Burina na wura World Cup shine burina, wanda duk wani alƙalin wasa burinsa a ce ya je World Cup. Farko dai, sunana Ahmad Rabi'u Darma, wanda aka haife ni a unguwar Darma a cikin ƙwaryar birnin Kano. A rayuwata ni dai Allah ya tashe ni lokacin da na tashi tun ban bi shekara 3, 4 ba, na tashi da rayuwa ta son wasa. Lokacin da na yi firamare na yi na gama, na yi junior secondary school ita ma na gama, sannan na tafi senior secondary school, Gwale Secondary School na gama, na samu dama babanmu sai ya ce to shikenan, tunda na ɗan samu ɗan tsaiko a jarraba ta na matsalar English, sai babanmu ya ce to shikenan ka tafi jami'ar Bayero ka je ka karanta kwamfuta, harka yanzu ta koma kuma na zamani, harkar kwamfuta da ya za a yi da sauransu. Kafin na je ne ma ita kwamfuta ɗin, na je na yi Kano State Polytechnic, na karanta accounting and auditing, na yi kwamfuta. Daga nan da na samu English na tafi Bayero University. Yanzu shine nake a cikin mataki na level 3. Muna yin jarrabawa da mu shiga level 4. Muna yin bal, mun yi wasa a filin Rumfa, filin Ramsi, a wani club ɗin mu Agadasa United. Muka yi muka gama, sai aka na neman alƙalin wasa. Da ana neman alƙalin wasa sai na ce wai me yake faruwa ne ne? Za a buga tsakanin Ramsi da Dabo. Me yake faruwa ne? Wai ai ba ma rafari da zai busa wasa. Wai tsoro ma ake ji. Farandali ne fa ba wani abu. Sai na ce kai ku bani. Sai na je na karɓi usur. Ina karɓar usur kawai na shiga na busa ballon. Na yi na gama. Lafiya lau. Bayan na gama ban taɓa manta ba, Coach Audu Mai Kaba ya yasto da wasu dai kociyoyi da suka ɗan zo kallon wasan. Sai Mai Kaba sai yake ce min to ai kai da rafarin ma ka zo kai. Ni fa bal nake, striker ne, lamba 9 nake a wannan lokacin. Na ce to ai rafarin ne, ai baƙin jini yayi yawa, mutane kullum rafari, rafari, rafari ba a iya musu. Ni ma ɗin a lokacin gani nake rafari ba wai wani abu ne mai kyau ba. Idan ka fara daga mataki na ƙasa, to akwai jarabobi da ake ɗan yi har guda wajen guda uku. Na farko lokacin da na fara ɗin nan, wannan duk abin da nake ma ina rafari in training ne, ban ma zama rafarin ba. Ina mai koyon ya zama in zama rafarin. To da na fara na zo na jarabawa, na ci jarabawa, na zama rafari. Daga nan na fara a wannan shekarar da na fara nationwide ɗin, sai aka yi promoting ɗina zuwa national level. Ajin mata ƙwararru ko ake cewa ajin ƙwararru.
Aji na biyu na ƙasa.
Aji na biyu na ƙasa. To daga nan na fara wasan farko sai aka tura mu wasan Taraba United da Kwara. Shi ma still open match aka je aka ci Taraba. Wanda mun sha ma hayaniya da tashin hankali a wasan. Kuma mu kamar sababbin yankan rake ne a lokacin. Duk dai muna yara ƙanana sosai, duk dai yanzu ma yaran ne. Daga wannan kawai na tsinci kaina an saki sunayen promotion an sa ni premier. Muka je muka yi gudun premier na ci. Aka fara fafatawa. To ai ka san shi abun in dai ka tsarkake zuciyarka ka kuma ka yarda da Allah shi ne yi, za ka ga Allah ya ma. To tun da na fara a wannan lokacin na gaya ma 2019 aka kira wani, 2018 aka kira wani, na je course da ake kira MA course, Member Association. An kira wani na je na yi. Wanda a wannan shekarar da na yi mu huɗu muka je daga Kano, da ni da Habibu Gali da Imamu da Yusuf Rumbu. Wanda a cikin mu uku huɗun nan da muka yi, ni kaɗai ne Allah ya ɗauke ni. Aka kira ni kuma FIFA fitness test. Da na je na FIFA fitness test ɗin a wannan, ni kaɗai daga ni sai Imamu muka je muka yi. To duk muka ci. To Allah sai ya zaɓo ni sai aka bani bajin FIFA a wannan lokacin. Wanda duk shekara ana yi daman ana sabuntawa, ana cire wasu, ana sa wasu, ana cire wasu, ana sa wasu. Wanda shine har duk shekara har tun wannan lokacin har zuwa yanzu sai a sabunta sai a cire wasu, sai a sabunta sai a cire wasu. To haka shine Allah ya kawo ni a wannan matsayi. Burina na wura World Cup shine burina, wanda duk wani alƙalin wasa burinsa a ce ya je World Cup. Saboda ni yanzu in na je World Cup na wura sau ɗaya ma zan iya cewa na ritaya. Saboda burina ya cika, ba wai in ta zama ba ne a ciki. In dai na kai wannan na ƙure, domin ko dai na rafari ne zan zama FIFA instructor. Zan zama ni ne malamin alƙalin wasa a nahiyar Afirka.